Bayan hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kwana tana yi a babban birnin Dimona da kuma Arak, a labaran da yake zuwa mana, Jamhuriyar Musulunci kuma ta ba angoyoyin da ke cikin Dimona da kuma wasu yankuna da ke Arak, wanda ta tayar da wasu angoyi, wanda wannan angoyin an ce ga baki ɗaya ma'aikatan Dimona ne, wato maƙeran nukiliyan ƙasar mamaya, wanda ga baki ɗaya ta bi ta kashe su. Scientist ne da kuma injiniyoyi, ma'aikata waɗanda aka tabbatar da cewa manya-manyan injiniyoyi ne da kuma yaran ƙanana da su ɗin, wanda Jamhuriyar Musulunci ta kai musu hare-hare, wanda ana tunanin ba wanda suka fita in dai a wannan gari na Arak ne da kuma Dimona, babu wanda ya fita, da manya-manyan da kuma ƙananan da kuma gurare wanda aka san da cewa ma'aikatansu ne. Wato Jamhuriyar Musulunci yau ta yi wani assassinating ɗin da ta daɗe bata yi irinsa ba, wanda bayan kai manya-manyan hare-hare da ta yi, manya-manyan bariki da ta yi, da kuma ita kanta Dimona, kuma ta bi duk wasu ma'aikatan Dimona, wato waɗanda suke wa'annan garuruwa da wannan yankunan, duk ta yi assassinating ɗinsu, ta harba musu missile, bama-bamai, sun rifta da su, wasu kuma sun kashe su. Saboda yau ɗin nan ta musu fa, sai dai mu ce alhamdulillah.
Yau dai sallah ce. Bayan wata guda ana azumi, an yi ta ibada cikin masallatayya, ga dai ranar sallah ta zo yau. A madadin gwamnati, shugaban ƙasa, duk muna so mu aika barka da sallar mu a al'ummar Nijar da al'ummar musulmi duka ba ɗaya. Muna musu barka da yau, muna musu barka da sallah. Mun yi alfarin cewa da an samu an yi sallah cikin kwanciyar hankali. Allah ya ba mu damar yin ta kuma baɗi cikin kwanciyar hankali. Yau dai ranar cewa godiya ce, godiya ga al'ummar Nijar da ƙoƙarin da suke cikin wanga gwagwarmaya da an ka kawo muna. Ga shi akwai a tashi yau daidai wajen shekara 3 da muke cikin waga haraka, harkar da kawai mu mun ceto ƙasanmu. Muna son ƙasanmu, muna son ta da alheri, muna son ta da ci gaba. Mutane sun kwanta baya can, suna nan suna kawo mana hari a banza. A banza ne, tun da lalle mu ba mu ɗauko musu mugun aniya. Su ne suke tare da mu, su hana mu mu wadata, sun hana mu mu yi abun da muka ga dama, tun da mun ce ceton ƙasa. Ba mu ce ba su zo su ba mu, mun ka ce da ƙarhinmu ne za mu sa ƙasar ga ta tashi ta walwala, da ƙarhinmu za mu sa ƙasar ga ta sai da arzikin da aka gare ta a bisa kasuwar duniya don ta samu ta yi amfani, ta samu ta kawo ma mutane kwanciyar hankali, ta samu ta ba kowa 'yan Nijar dama da yi abin da ya ga dama cikin kwanciyar hankali, a gari ne, a daji ne, a ko'ina, in Allah ya yarda. Ga dai abin da mu muka sa gaba. Muna fata kuma wagga al'amari da muke ciki, wagga mobilisation da an ka yi, da ake ga yi, da ake ga shirya, Nigerian sun gane menene ma'anarta. Mutane ne suna can laɓe, ba su son mu da alheri. Kuma ko lalle ya kamata mu kama juna. Sai in mun kama juna za mu samu mu ciwo kan haraka wannan. Kuna gani ko da sati baya, yanzu sati guda kenan da suke nan suna takuro mana wani zanke da mu mun mance da shi. Suna so kawai su samu dama, tunda tsaro ya taɓarɓare cikin hanyar duniya. Kun gani wajen Iran abin da ke faruwa, ana ta kashe shugabannin ƙasashe. Venezuela an kama shugaban ƙasa Venezuela, an yi da shi abin da an ka dama. Kenan dama ne suke samu yanzu suna kawo ma mutane hari cikin ba gaira ba sababi. Mun ka ce a'a, irin wannan bai kamata ba. Irin wannan ya kamata mu tashi tsaye, mu hange nesa, mu gani da mutanen nan ba mutanen ƙwarai ne ba, ba son alheri ba suke gare mu. Suna nan suna ta shirye-shirye, suna ta kumbiya-kumbiya, kuma ganin su muke, muna gani duk abin da suke ciki. Allah dai ba mu sa'a. To za mu ɗauki kuma wanga dama mu aika ma sojawanmu da suke cikin daji, suke nan suna ta gwagwarmaya.
Bisa harkar tsaro wannan, mu aika musu barkanmu da sallah. Mun san da lalle ƙoƙarin da suke gayi duk muna jin shi yau a cikin jikinmu. Dan dai suna cikin dajin nan suna ta gwagwarmaya ne yau suke ba mu daman yin sallah. Muna aika musu godiya, godiya duk da abin da suke gayi bisa harkar tsaro. Abu da wahala muna sani. Yau watanni da watanni waɗansu ba su ga uwayensu ba, ba su ga matansu ba, ba su ga ɗiyansu. Mun san da wannan. To cikin harkar ƙasa kuma tun da lalle sai da haka, sai mu musu godiya. Mu musu godiya duk da abin da suke yi. Dan dai Niger mutane su walwala, su shiga su hita, su yi shagulgulan su yanda ya kamata. Dan dai sun san akwai tsaro. Kuma mu ba mun kai ma wani hari ne ba, mutane ne suke neman mu da hari. Allah ya ba mu sa'a. Muna neman al'umma a yi ta addu'a, a yi ta addu'a dan soja nan namu duk cikin harkar da suke su yi nasara. A samu a yi nasara cikin harkar duk da ake. Muna musu godiya matuƙar yanda ya kamata.